Bismillahirrahmanirrahim. Daren 14, babi na 35. Amsawa ta yi ta sanya hannu ta ɗago da kansa tana murmushin ƙarfin hali ta ce, "Mene haka kuke yi? Ba ni so kar ku sake. 'Yan uwa muke har gobe." Murmushi suka yi mata. Israt da bakinta baya shiru ta kalli Bimbi da ta ga ta lula duniyar tunani. Ta yi gyaran murya ta ce, "Sai kin ci gaba da haƙuri tare da taka tsantsan don sharrin da ke wannan gida yana da haɗarin gaske. Tabbas kasancewarki mata ga babban prince ya zamto rubutaccen al'amari ne da babu wanda ya isa ya sauya, amma har yanzu kina da tarin maƙiya. Kar abin da sarki ya yi yau ya dame ki, wataran hakan zai zama labari." Saurin kallon ta Bimbi ta yi ta ce, "Mai ya yi yau ɗin?" Shiru Israt ta yi don ba ta yi tsammanin Bimbi ba ta san abin da ya faru ba, da ba ta yi wannan azarɓaɓin ba. Juyawa ta yi ta kalli Kulut, duk suka yi shiru suka sunkuyar da kansu ƙasa. Bimbi ta ce, "Ku faɗa min abin da ya faru, kar ku ɓoye min komai, idan har kun ɗauke ni a matsayin 'yar uwa." Ɗago da kai Kulut ta yi ta ce, "Tabbas abin da Sarki Abdallah ya aikata ga gudan jininsa ya sha gaban kwatance da dukkanin wani zato. Ya hana a binne jininsa a inda ake binne jinin wannan gida, ya yi umarni da a binne shi a inda ake binne bayin wannan gida. Wannan abu ya yi wa babban Prince zafi sosai." Shiru Bimbi ta yi kamar mai tunanin wani abu, sai kuma ta tashi da sauri ta soma tafiya, suka bi bayanta. Sai da suka raka ta har ƙofar shiga ɓangaren babban Prince kafin suka dakata ta shige. Tana shiga ta nufi wannan kusurwa da ta ga ya shiga. Ta tarar da shi yana zaune ya kwantar da kansa a jikin wani matashi, idanuwansa a rufe. Ya ji motsin shigowarta amma bai buɗe idanuwansa ba. Matsawa ta yi a hankali ta zauna kusa da shi ta ɗauke matashin da ya jingina kansa da shi, ta kwantar da kansa a jikinta, ta cusa hannunta cikin gashinsa. Ƙin buɗe idanuwansa ya yi saboda ba ya son ta ga rauninsa, don ya zub da hawaye sosai, hakan ya sa idanuwansa suka yi jajir. Muryarta ya ji a hankali ta ce, "Inda ake binne jinin sarauta da inda ake binne bayi wannan ba shi ba ne burinmu, kawai ya kasance mai ceto a gare mu. Fatanmu ya zamto ta yadda kyakkyawan rabo wurin wanda ya ba mu kuma ya amshi abin shi. Prince ɗina dai da na sani jarumin gaske ne, ban taɓa ganin karayarsa ba sai yau." Buɗe jajayen idanuwansa ya yi ya sauke su a fuskarta. Kallon idanuwansa ta yi ta ga yadda suka juye suka yi jajir. Murmushi ta masa shi kuma ya ƙura ma fuskarta ido. Dariya ta yi ta ce, "Tashi lokacin wanka ya yi." Bai san lokacin da murmushi ya suɓuce masa ba shi ma. Ya miƙe zaune. Komawa ta yi bayansa ta rungume shi ta baya tana raɗa masa wasu zantuka na sirrinsu a kunnensa, wanda ya sa shi murmushi. Janye hannunta ya yi daga jikinsa ya koma ya kwantar da kansa a matashin da yake tun farko. Kallon shi ta yi ya noƙe kafaɗa. Murmushi ta yi ta matso kusa da shi sosai ta ɗora fuskarta a kan tashi, suna jin bugun numfashin juna. A hankali ta ɗora bakinta saman nashi. Ba zato ba tsammani, ya ji ta soma ba shi nata darasin wanda ya shagaltar da shi sosai, ya mantar da shi dukkanin tarin damuwarsa. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya ƙaddaro soyayyar waɗannan masoya, kuma ya ba su ƙarfin zuciyar fuskantar ƙaddararsu. A wannan lokaci tarihi ya maimaita kansa. Bimbi ita ta fara wasan shi kuma ya wuce gona da iri. Tsohon darasin nan dai shi Prince ya biya mata, tun ba ta ganewa har ta soma fuskanta. Wannan karon babu turjiya ta ba da kai bori ya hau. Prince kam ƙara ƙanƙame Bimbi ya yi tamkar wani zai gudar masa da ita. Bayan kwana 3 Prince da wannan rasuwa Bimbi ta tare a ɓangarenta. Ƙaton gini ne har ya fi ɓangaren Prince girma tare da yalwar bayi masu hidimta wa ɓangaren nata. Sumayya ita ce Prince ya sa ta kasance ta hannun damanta. Israt da Kulut kuwa Bimbi ta 'yanta su sun fita daga sahun bayi, sun zama masu 'yanci. Prince ya sa mugun tsaro a ɓangaren nata, sannan Sumayya idonta na kan duk wani motsi na bayin da ke hidimta wa ɓangaren. Sumayya ita ke kula da duk wani abin sha ko ci nata. Bimbi dai ita ce mata, babbar baiwa kuma masoyiya ga Prince Akbar. Ba ta bari wata baiwa ta zama babbar baiwa ga Prince ɗinta ba. Gaba ɗaya ta babbake komai tamkar dai ba Bimbin da kuka sani ba, don kuwa idanuwanta ya buɗe da wayo da dabara, ta ga babu sarki sai Allah. Kun san an ce duniya makaranta ce. Bimbi dai ta yi karatun rayuwa da wayonka da hikimarka ma ya ƙare cikin rayuwa. Ɓangaren Abraham kam Prince ya haɗa masa sha tara ta arziki ya koma Spain. Abraham na da wani babban matsayi a wurin Prince Akbar, duk da kasancewarsa Bayahude, ba zai taɓa mancewa da shi ba, don ya ba da kyakkyawar gudunmawa wurin samar da farin cikinsa. Sarki Abu Ansar ya samu labarin abubuwan da suka wakana, Kuma tabbas ranshi ya yi matuƙar ɓaci. Hakan ne ya sa ya rubuto wa Sarki Abdallah bin Jabbar rubutacciyar wasiƙa mai ƙunshe da zafafan kalmomi. Wannan wasiƙa ta yi masifar ƙona wa Sarki Abdallah rai, don cikin wasiƙar har Sarki Abu Ansar yana aibata masarautar Barham cewar sun gurɓata jinin masarautarsu ta zama garmai da bayi baƙar fata. Wannan kalami shi ya tunzura Sarki Abdallah sosai, har ya rantse sai ya ɗauki ran Bimbi tun kan ta ɓata jinin sarautar Barham. Sarki Abu Ansar kuwa tuni ya tsinke wannan yarjejeniya na haɗa 'yarsa aure da Prince, ya ce 'yarsa ta fi ƙarfin ta yi kishi da ƙasƙantacciyar baiwa mara asali. Sarki Abdallah ya dakatar da kansa da halartar taron manyan sarakuna, sai dai ya tura Prince ya wakilce shi, saboda yana jin kunyar haɗa ido da sauran sarakunan Larabawa bisa kuskuren da masarautarsa ta tafka na haɗa jini da baƙar fata. Yau da dare tana tafe bayanta na biye da ita har suka isa ɓangaren Prince. Duk suka dakata a ƙofa ta wuce ta shige ciki. Sanye take da farar doguwar riga mai adon duwatsu. Gashin kanta a tufke ya sha gyara sai zabga ƙamshi take. Tana shiga ta gan shi sanye da wata farar riga ta shiga wanka. Yana zaune, hannunsa riƙe da awarwaron nan nata. Ɗago da kansa ya yi yana kallon ta tana tahowa wurinsa. Hannunta riƙe da ƙaramin faranti. Rigar da ta sanya ta fito da sirrin dirinta sosai. Hakan ya ba wa ma'adanan jikinta damar watayawa. Zuba mata idanu ya yi sosai musamman bobs nata da ke tsaitsaye tamkar wani maye. Kashe masa idanu ta yi da murmushi a fuskarta. Bai san me lokacin da ta ƙaraso wurin da yake zaune ba, sai da ta hure masa idanu ya dawo cikin hankalin shi. Hannunsa ta kama ya miƙe suka shiga ɗakin wanka. Ruwa ta haɗa masa mai ɗumi cikin kwarmin ta sanya sinadaran wanka. Ya shiga. Tana tsaye tana masa tausa. Sai da ya ɗaga mata hannu sannan ta dakata. Juyawa ta yi da niyyar fita ta ba shi damar ƙarasa wankan. Hannunsa ya sa ya riƙo ta ta dawo. Tana zaton ko yana da buƙatar wani abu ne. Ta ji ya ce, ba ki ƙarasa min wanka ba za ki fita? Noƙe kafaɗa ta yi ta ɗan turo baki gaba ta ce, ni dai ban iya yi wa Babba wanka ba. Bai ce mata uffam ba sai dai murmushin da ya yi. Ai kuwa ba ta ankara ba ya yi wuf ya ja ta cikin kwarmin wankan. Zaro idanuwanta ta yi waje tana fatal-fatal da ruwa. Tana son fita. Shi kuwa ya sa ƙarfi ya danne mata ƙafafu. Kokawa ta kaure a tsakaninsu sai ture shi take yi. Idanuwanta a rufe ta ƙi buɗewa. Shi kam dariya ta ba shi sosai ya zuba mata idanu yana murmushi ya ce, a haka za mu kwana idan ba ki buɗe idonki kin fara aikinki ba. Amma idan ba ki iyawa ni bari in yi miki sai ki koya. Ai kuwa tana jin haka ta yi saurin buɗe idanuwanta suka haɗa idanu. Kallon shi take shi kuwa ya ƙara fito da jikinsa ta kalla sosai. Kau da kanta ta yi cike da kunya. Matsowa ya kusa da ita ya ja mazargin doguwar rigar da ke jikinta ya soma warware ta. Sai da ya cire tufafin da ke jikinta, duk tsilliyar da take. Wankan ya soma ƙoƙarin fara yi mata ta yi saurin dakatar da shi. Ita ta soma yi masa. Hakan ya fi komai yi masa daɗi har da lumshe idanu. Tana yi yana satar fage yana rage zafi da abubuwan da ke tsole idonsa. Ba ta hana shi ba ta ƙyale shi. Haka suka gama wankan nan kusan dai kawai soyewa aka yi cikin bathroom. Wani lokacin idan ta kalli fatarta ta kalli nashi, sai ta ga duhun fatarta ta bayyana sosai. Don shi kam fari ne sol ga kuma hutu da ya zauna a jikinsa. Hannunsu na sarƙe da juna suka fito cikin fararen kayan bacci iri ɗaya, masu taushi, sai ƙamshi suke. Gashinta na baje a tsakiyar gadon bayanta. Zama ta yi a bakin gado shi ma ya zauna kusa, ya kama ta suka kwanta saman gadon. Shi Prince gaba ɗaya ya sakalce ba ya iya bacci idan bai kwanta a jikinta ba. Haka take fama da shi kullum. Yadda uwa take ririta jariri kafin ya yi barci haka take masa idan tana son ya yi barci, ya ƙyale ta ta huta da fitinarsa. Rayuwa suke mai cike da farin ciki. Ko da sun yi faɗa to ba jimawa za su jone kamar ba su ba. Cikin watanni 3 alamomin juna biyu ya bayyana ga Bimbi. Ta yi ɓulɓul komai na jikinta ya ƙara cikowa. Ita kanta idan ta tuna matsayinta a baya ta kuma duba gatan da ta tsinci kanta a yanzu, silar mijinta sai ta ƙara yi wa Allah godiya. Prince yana fahimtar Bimbi na da ciki ya shirya musu tafiyar bazata. Ya sanar da mahaifinsa tafiyar amma bai sanar da shi har da iyalinsa zai tafi ba. Cikin daren Asabar jirginsu ya hau saman teku inda suka nufi yankin Turai, wato ƙasar Birtaniya. Bimbi na zaune gefensa tana kallon ruwan teku. Hakan na tuna mata wasu muhimman abubuwan da suka faru cikin rayuwarta. Ta yi nisa cikin tunani ta ji ya riƙo hannunta. Juyowa ta yi tana kallon kyakkyawar fuskarsa, da tun da take ba ta taɓa mafarkin Allah zai haɗa ta da miji mai kyau irin Prince ba.
Amma ga shi ƙaddarar aurensa ta fito da ita duniya sun haɗu. Wai yau ita Bimbi, Inna da Baffi ita ke auren ɗan sarki, Balarabe daga nahiyar Larabawa. Murɗe mata hannu ya yi, hakan ya sa ta yi 'yar ƙara cike da shagwaɓa ya ce, "Me kike tunani haka?" Murmushi ta yi ta ɗaga hannunta tana shafa sajen da ya zagaye fuskar shi. Ta ɗora yatsanta saman lips ɗin shi da yake jajir kamar ya sa lipstick ta ce, "Har yau ban ga wanda ya fi ka kyau ba." Ƙanƙance idanuwansa ya yi yana kallon ta cike da salo tamkar mai jin barci. Bai yi magana ba, don wani lokacin haka yake. Ko da ta masa magana idan bai yi niyyar tankawa ba sai dai ya ba ta amsa da action ɗinsa, ko kuma ta gane amsar maganar ta cikin ƙwayar idanuwansa. Yanzun ma idanuwansa ta kalla sai kawai ta yi murmushi. Ta juyar da kanta ta ci gaba da kallon ruwa. Kwantar da kansa ya yi a shoulder ɗinta ya lumshe idanuwansa. Kowa ya kalle su sai ya yi sha'awar yanayin soyayyarsu. Sun yi kwanaki saman teku kafin jirginsu ya isa birnin London. Musamman aka turo hadimai daga masarautar Ingila su tare shi, kasancewar ɗan sarki daga masarautar Larabawa, mai ƙarfi kuma official visit ya kawo. Kai tsaye Royal Lodge aka wuce da su. Washegari Prince Akbar bin Abdallah ya gana da Sarauniyar Ingila, Queen Elizabeth. Kwanan Prince 3 a ƙasar London ya soma shirin komawa gida. Rigima sosai Bimbi ta sa da ta ga shirin komawa yake babu ita. Sai da ya yi lallashi ya yi lallashi kafin ya shawo kanta ta haƙura za ta zauna. Gidan da Bimbi take gida ne mai kyan gaske, tana da yalwar hadimai waɗanda kusan dukkaninsu Turawa ne, sai da Bimbi ba Turanci. Sake baki ta yi lokacin da ta ji Prince ya juya harshe yana fitar da zallar tsagwaron Turanci, tamkar ba Balarabe ba. Prince a birnin London ya yi karatunsa tun daga elementary sannan ya wuce Oxford. Sai dai idan sun koma masarauta ba su amfani da al'adar kowa, sai zallar al'adarsu na iyaye da kakanni. Suna ji suka rabu ya koma Kuwait, ita kuma ta zauna a birnin London tana rainon cikin da ke tare da ita. Prince ya ɗaukar mata malamai waɗanda kusan dukkaninsu Turawa ne suna mata special lesson. Sumayya daga baya da ya koma gida ya turo ta ta zauna da Bimbi. Komai yi mata ake yi, jikinta ya soma sabawa da hutu. Sarki Abdallah sai bayan tafiyarsu ya gane tare suka tafi. Hakan ba ƙaramin ɓata ransa ya yi ba. Gani yake ashe har akwai abin da Prince zai ɓoye masa. Lokacin da Prince ya koma, sosai Sarki Abdallah ya ɗauki ɗumi da shi. Da ƙyar ya sauko da taimakon Sarauniya. Ita kaɗai ce ta san Bimbi na da ciki, ta fahimci hakan ne ya sa Prince ya ɗauke ta daga masarauta. Prince kam bai yarda da kowa ba, tunda ya san duk ba son Bimbi suke ba. Gani yake za a cutar da ita da abin da ke tare da ita. Maganin kar a yi, to kar a soma. Shi ya sa ba tare da ya shawarci kowa ba ya yanke wannan shawarar. Ba zai dawo da Bimbi masarautar Barham ba har sai ta haife abin da yake cikinta, kuma sai ta sauya kwata-kwata daga yadda suka santa. To masu saurare, bari mu dakata.